Mata babatin yawo. Mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata na mama ya dawo. Ado na mamajo, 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 Ado na mamajo. Ado na mamajo, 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 Ado na mamajo.
Lami! Lami, ji mana. Kina ji ɗan tsaya ki ji. Wallahi. Kin ga ɗan tsaye sako aka bani in baki, sako aka bani in baki Lami. Kina ji tsaya ki ji, tsaya ki ji. Kin gane? Haba Lami, dube ki fa, dube ki Lami. Duk kakkaran nan ba mace mai iri irin ki. Shi isa na tsaya na dubi tsayuwar da kika yi, tsayuwar ƴan Hindiyawa yauwa Lami. Ki dubi wani diri da Ubangiji ya miki. Duk ƙauyen nan ban ga mace da ta kai ki diri ba. Dubi kyau ƙujo Allah. Dubi wani tsayuwa da kika yi. Na lalla. A dan girman Allah tsaya, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammadu, ki tsaya ki saurare ni. Yawwa.
Ina ganin da ka san girman Allah da baka katse sallar da kake yi ba. Dan girman da sallah take a wajen kowanne musulmi da baka ɓata lokacinka akan abin da ba zai fishe ka ba. Don kuwa duk maganar da zaka faɗa da ita da babu duk ɗaya suke. Don haka ka koma ka ci gaba da sallarka ka kuma nemi gafarar Ubangijinka. Ka koma ka ci gaba da gana da Ubangijinka sannan ka nemi yafiya.
Na ce muku Ado ne.
Wallahi tallahi gaskiya ta gaya mun wallahi. Allah ka yafe ni. Hadiza! Hadiza! Kina ina? Kina ina ne? A ta magana, a ta magana. Haido, la ilaha illallah. Saboda Allah da Annabi so nawa zan gaya miki? Eh, na gaya miki idan bakin daka mun wannan yajin da wurwuri na tashi na kai kasuwa ba. Idan rana ta kwante zan dinga yi. Ba siya ake yi ba eh ko kin fi so in dinga tattarowa ina kawowa kina narka kina ci. Me haka? Me haka? La ila. Kwarkwata kike kashewa? Ba dole kazanta ya zauna akan ki, duba abin da take, duba duba duba. Kudin cizo ne wannan komi. Ye?
Ke Indo? Ban hana ki da wannan yawace yawacen da banza ba gaira ba ɗan dalili ba. A'a shikenan. Kin tafi da shegiyar kafa. Kamar bindigar gargajiya. Ko? Kina sumbure min baki. Wannan kina sumbure min baki. Ina maki magana kina murguɗa min baki. Ko?
Sai kuma ka yi yaya.
Soyi ba. Yanzu tsakani da Allah ya dace irin wannan yarinya a batta ta rinka zirga-zirga cikin gari gantsar gantsar haka da ita, tsakaninki da Allah ya yi daidai. Cewa ta aikin da kika yi.
Ni ba na son takura, ba na son matsi, ba na son kunci.
Ya dace.
Yanzu ba za a yi yarinya ba shikenan ita ta zama a cikin gida ko bai akai. Eh ubanya, ka ji masu yaya. Ka fi babu kakar wajen uba. Sai ta zauna a cikin gida ko?
To aiken ta na yi. Kuma za a aike ta ba sai na tambaye ka.
Amma ai gani ne saboda Allah ki wannan karki mai yarinya saboda
Masha Allah, tabarakallah. Tabarakallah.
Kar ki banta ni na haifa ba maye ba ne ni balanta nake ce.
Ai shi baki ba sai da maita ba. Ai shi baki kowanne zai iya kama kowa. Eh, a ba a sani. Ke, je gida ki wanke min kwano. Yanzu kamar wannan so kake yi ka ta zauna a gida jika ta za ka riƙa kana shan kunu. Idan bata fita ba ya wani zai ganta ce na son ta. Ai ma ya mace sai da zazzagawa.
Tallata muke yi.
Tallata ake mana tun da dai ta riga ta kai Munzali ba masansani. Ai dole ai tallata. Ta zazzaga ta zazzaga in a garin ba a samu ba Allah ya taimaka. Ko bako ne ya gani sai a jingina masa. Ko kuwa da wani abun bayan wannan. Kai! Kana da matsala.
Allah ba ki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Allah ya huci zuciyarki. To sai ba ina kika je ne ke?
Ni? Kallon gangan. Inda ka aike ni. Ka aike ni ko ƙwaya aka yi?
Allah ya huci zuciyarki.
Caɓi, ana can ana gala mata da galmashura. Shikenan sai in zauna jiran ka. To duk inda ya kama na zuwa unguwa zan kama hanya.
Allah ba
Ko sasari ne a kafata ko kuma a'a idan zan fita sai na kirawo ka ka tafi naka gala mata da galmashura sai na jira ka zo na ci maka gaba. Na je ka aike ni wani wuri ne balantana.
Allah ba ki haƙuri. Gani ne ko da furan nan a dama mamaki zo kira.
Ya na ganki ba hijabi?
Ga ruwa ka sha tukun.
Na ce ya na ganki ba hijabi.
Hijabi kuma? Ha ba yanzu a cikin gida na sa hijabi, ina tare da ta zan saka hijabi da ka gani ne ba komai ba ne.
In daga ni sai ke a gidan nan mu kaɗai muke rayuwa a doron duniya ba aljanu?
Aljanu kuma? To, an yi aljanu ba ganin su nake ba, haka ni ban sani.
Ni kishi na bari in gaya miki. Ni fa ke ko ƙaninki ba na son ya ganki.
Har ƙanina?
Ƙaninki.
Na mama da ya dawo, mata ba batun yawo, mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata na mama da ya dawo.
Eh, daman wallahi ni wannan yaron ne da ya zo wucewa ba ku wallahi. Kin ga jim
Ado na mamajo, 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 Ado.
jima Amma dai wannan waje yarinya kamar ita ta kan.
Ado na mamajo ne ya damu mata na mamajo ne. Mata sun shiga uku na mamajo ne.
Hadi, kina ina ne? Kin ya tabacci ya tabacci ya kace ka san har na gama shirya na fito. Wani irin soshe-soshe suke yi saboda Allah da Annabi yau kusan kwanan ki yaushe rabanki da yin kitso? Ye?
Ina tunanin yanzu zan kai wata 1 da kwana 4.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wata 1 da kwana 4? Ta ija. Ba dole ƙwarƙwata su zauna a kanki ba? Ye? Saboda Allah da Annabi mutum ba zai gyara jikin shi ba?
Ina fa iyakacin bakin ƙoƙari na amma kai baka gani.
Shikenan ba kya so a gaya to shikenan tunda kina iyakacin ƙoƙarin ki shikenan sai ki ta zama a haka ko? Sai ki ta zama a haka da ƙazanta. To ni
Na lura kaman ka buge ƙafa ko tun jiya na ga kaman ƙafanka na ciwo.
Eh wallahi, eh kafa ta jiya ne kawai tsautsayi, kin san baya wuce rana, na zo wucewa kawai sai na ci karo da wani katon dutse na bige kafa ta wallahi.
Sannu to Allah ya ƙara.
Amin amin. Dan Allah dan annabi ki dinga gyara jikinki. Dan Allah. Dan dai mata ta ce Allah da an ce ɗoyi kike yi Allah wallahi. Haba da Allah. Dan Allah ki dinga gyara jikinki. Dubi yanda kika bar guraren nan duk ƙazanta, ba za ki share ki gyaggyara guraren nan ba. Kin ji? Me haka? To ni sai na dawo. Ko?
Hayya kai! Ado ne, na mama ado ne, na
Ka dawo.
Sai na biyo.
mama ado ne, na mama ado ne, na ce muku ado ne.
Ilu,
Na kuma?
wato gaskiyar magana, duk wanda Allah ya ba zaɓa masa mata ta gari, Ilu wallahi ya ma Allah godiya, kada ya ma Allah godiyar mayya.
A alhamdulillah, to ai baka san wani abu ba.
Allah,
Allah ya sanar da manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam.
wanda Allah ya bashi mace ta gari, to ai yana ɗaya daga cikin ni'imomin rayuwa.
Allahu akbar, Allah. Amma da Allah Ilu, yaranta masu kora awakin nan, dan Allah dan annabi ka nuna musu da Allah dan annabi.
Mata,
Kai, kuma kora awakin nan, a kun zo ka rinka musu faɗa mana, Allah za su yi mata.
Allah ka ba mu sa'an mata, mazan kuwa ko da kokara a shirya.
Amin amin. A shirya. Amma dai baka sani ba. Allah Allah Ilu, duk wanda Allah ya ba mace ta gari ya more. In Allah ya haɗa ka da a ci balbal. Alƙur'ani Ilu kana tafiya zaka ga kana ƙarewa yadda ka san mai cutar nan ya ma sunan cutar nan ta kanjamau.
Ƙanjamau, ƙanjamau.
Allah kana tafiya kana koɗewa in gama. Allah ka so zuwa suna fitowa ana cewa ai ka gama da cutar zamani.
Wala haka, haka za ka ta ƙarewa kamar kuɗin guzuri.
Allah ka ba mu mata na gari.
Na mama da ya dawo, mata babatin yawo. Mata, ku hankali, mata, ga na mama, mata, ku hankali, mata, ga na mama, mama ya dawo, ado yanzu ya dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hadiza. Salamu alaikum. In ka ta sallama kowa ya san kana ta ihu kowa ya san. Haido sunan wani abu. Kai. Saboda Allah ni dai kulli yaumin in na zo gidan nan sai dai in same ki kina bacci bacci bacci, sai ka ce wata kasa kulli yaumin bacci. To
Na yi aiki ne wallahi na gaji shine nace bari in ɗan huta.
aiki? Aikin me kika yi? Me wani aiki kika yi? Dubi gida sai ka ce gidan mahaukata? Dubi wanki, dubi shara, duk baki ba. Wai ke kin yi aiki, ke dai ba za ki taɓa sauya halinki ba, haka za ki zauna ko? A ƙazanta ko? Allah haɗa ni da alaƙaƙai ƙazanta. To shikenan. Shikenan. Allah shi sa matan birni suka fi ku wayewa. Allah. Ba yadda Hamza bai yi da ni ba akan in je in nemi ƙanwarsa aura, amma na dinga masa haka haka, na dinga masa wasa da hankalinsa. Eh?
To yanzu ce maka aka yi lokaci ya ƙure? Ai yanzu lokaci ma bai ƙure ba sai ka je ka auro ta.
Haka za ki faɗa? In je in auro ta ko? To shikenan insha Allah sai na auro ta kuma sai na gyara mata wancan ɗakin, a wancan ɗakin za mu zauna da.
Allah ya kawo ta lafiya.
Kawai Allah haɗa ni da ƙazanta kawai. An gaya miki ni ma ƙazami duba. Dubu duk gumi nake yi. Ɗauko min ruwa da Allah in samu na je ne wanka.
Ban ɗibo ba.
Ki ibo ba? Ba za ki ibo min ruwan ba? An gaya miki ni ma ƙazami ne irin ki. Ki ibo min ruwa in je in yi wanka. Ina miki magana.
Ban ɗibo ba.
Ba ki ibo ba? A'a, ba ki ibo ba ko? To ni bari in ɗauka in je. Ni ai ba zan zauna ke wari ni wari ba, ba zai yi ba. Allah ya sauke.
So ba na ƙaraci zamana, ban ga ɗan miƙo ma ɗan abin da zan sa a cikin nan nawa ba.
Au, wai kai nan yanzu zaman jiran abinci kake? Abinci an dafa a gida, amma kai ma ka san na gaya maka yau babu kai a kasan gidan nan. Ban kasa da kai ba.
So ba sai ka ce ba ni na kawo kayan girkin ba? Yanzu duk ƙashin da aka je aka tara tsakanin ki da Allah sai ba a ce ko ɗan wanda zan tsotsa ba a rige min ba.
La ilaha illallah, a gori ma za ka min kayan cefa ne? Ni kake gorin kayan cefa ne a gidan nan? Na ga to ai kafin kai cefa ne ɗaya sau nawa ka cinawa. Eh? Dan haka ni dai na gaya maka yau ba kai a kasan gida, don ayyukan cikin gida abin da ya kama ka je ka yi.
Da Allah kar ki ɗaga murya kada makwabta su ji da Allah.
To ni wa nake tsoro? Ai Allah kaɗai shine abin tsoro. Wani makwabci ya su ji mana magana ce fa ta fatan baki. A je akan kare min zunubai na. Eh, ni ba na tsoron wannan. In ya da zani ni a yadan ba abu na ba abin kunya ba ne. Dan haka ka daina goranta mun kuma ka daina gayan ba su kare.
Yan tsakaninki da Allah sai ba da ni kamata gode gode da ni a gani in je in zauna a teburin mai sha in ga an yi min haɗin kauri in sha. Kin ga ai na gama abu guda sai ke ana ta kunduma man zagi, wani ma har zakin cikon shekara zai man ya ce ina barin iyalina da yunwa.
Shayi. Kai a ganka a teburin mai shayi? Ai ko na rantse maka da ku sai an ɗauki sai an haifi ɗan da ba ido a gidan nan. Ai na ma baza mutane duk inda aka ganka ka zauna ka ci abinci a zo a gaya mun ka ga abin da zai biyo baya.
Ta ɗan rahoto kika baza.
Kwarai kuwa. Kaga ni fa wannan maganganun naka ma fa sun sha min kai. Hawan min kai suke nema suke sa min hawan jini ko me.
Ya haƙuri.
Dan haka yanzu kawai malam ka san abu ne. Kai na gaji. Dalla malam shiga ɗaki. Shiga. A wuce. Kuma kada bata min gado, na yi shara na gyara ɗaki. In na zo na samu tsinke a ciki sai kowa ya ji a garin nan.
Mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata na mama ya dawo.
Haba, ana tsaya mana. Ina ta miki magana kina tafiya iye? Kika san da me nake tafe? Baki san da wani arziki na zo miki ba yarinya, ki ci arziki a gun da yake kuma ki tafi ki bar arziki gun da yake.
Ina jin ka, me ke tafiye da kai?
To kafin gaya miki me ke tafe da ni. ‘Yan mata, menene sunanki? Ye?
Sunana Indo.
Sarki Indo. Sunanki Indo? Sunan Larabawa Indo. To shi kenan. Yanzu abin da nake so da ke, za ki ci tsire? Za ki ci tsire?
Har eh, duka biyu zan ci.
Allah, har da gurasar duka? To shi kenan. Za a zuge miki shi da gurasa ko? To kar ki damu Indo ai. Indo Indo. Wayyo kin gani ko garin rawar jiki. Kika ce tsiren ya fi yawa na ƙasan ma ki iya jarabta ki. Gashi nan.
To,
Gashi nan na sa miki tsiren ya fi yawa kina ji?
to, na gode.
Yawwa. To ‘yan mata na ce ina ne gidanku ko?
Ai, ba sai ka san gidanmu ba. Ba ruwanka da sanin gidanmu, za ka ba abin da za ka ban ka bani.
Eh to shi kenan kar ki damu zan baki ai gashi nan zan baki. Kina ji abin da nake so da ke.
Na gode.
Kin ga nan gurin kaman wannan lokacin gobe sai ki zo ki same ni.
Eh, to shikenan.
In ma ban ki dan jira kai zan ma riga ki ma zuwa kin ji?
To shikenan.
Na gode Indo.
Na gode.
Indo do Indo Indo kai
Ado na mamajo, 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 Ado
kai wannan yarinya. Kome. Ni na riga na siyar ma. Sai dai in koma. Indo? Kai Indo!
na mamajo.
Ji? Kin ga nan ko shine malafata a nan nake lafewa. Kina ji? Idan dai har za ki dinga zuwa kullum, kullum in za ki zo zan dinga baki tsire da gurasa kin ji? Yawwa.
To shikenan, ba damuwa. Amma dan Allah, so nake dan Allah kar ka gaya wa kowa.
Eh.
Mata na mama ya dawo.
Allah abun godiya, Allah ka dinga haɗa mu da dogayen mata.
Wato Ilu, Suwaiba tana yi min gashin kuma.
Na'am. Eh.
Allah, ban isa in ce ga abin da nake so a yi a gidan nan ba.
To, to. Eh.
Suwaiba ta tsaya ta saurare ni ta aikata. Allah Ilu,
A ina da kuma?
Ilu.
Wallahi wallahi kai ka ƙyale ta.
To Ilu, idan ban ƙyale ta ba me kake so in mata?
Ba ka ragargaje ta kamata dukan zomo a kwarigi.
Ina zuwa dan riƙa aje murya ƙasa ƙasa ka in ta ji ka wallahi masifa kaga tun da safiyar nan in ce kamar kumbu kamar katanta. Kaga duk abin da Indo kalli fa nan wuta ta kalli wani kallon hadarin kaji da ta mana.
Wai ba ‘yar wajenka ba ce?
Indo ce. To duk abin da kaga Indo tana yi so ba ce ta nuna mata. Yanzu Indo kamar ba ni na haife ta ba, ban isa in ce Indo yi kaza ba ta zo ta yi wannan abu.
To kaga, tunda ka ce ba za ka iya ɓarar da ita ba, ka je ka kai ƙararta gurin magabatanta tunda ai ba a hanya ka tsince ta ba.
Ilu, Ba na fata in garin da za a ce na daki matata.
Ina jin ka.
Ai in na daki matata na zama ragon maza. Ai ni in ka gana za hannu na yi duka, to ƙato ne kamata kai kanka abin da ka sani ne lokacin da muke shiga dajin Kwarago. Ko? Ka gani a dake ni in daka na saba da wannan.
To shi kenan.
Kuma wai in tashi in tafi in je in samu magabatanta. Gaskiya ina jin kunyar liman. Ka san dai liman in ka je ƙauyen nan nasu inda je na auro suwai ba.
To
Ina jin kunyar liman a je a ce kai laifin ta ai ina.
kaga shi kenan zauna ta gasa ka kamar masara.
Ka san akwai magabata.
Kai, amma wannan nama da daɗin shi.
Allah Umma.
Allah. Na daɗe ban ci nama mai daɗin wannan ba.
Umma santi ne haka?
Ba maganar santi ba, kin san an jima ba a sadu ba. Kin taɓa ganin tsohonki da ƙullin leda ya shigo gidan nan ya ce ku ungo ku tauna?
Gaskiya dai kam.
Babu magana.
A'a. Haka ne.
Wannan saurayi ki riƙe shi gan. Ki riƙe mana shi katakam. Kar ki bari ya subuce mana.
Umma ai ba saurayi ba ne.
Eh.
Yana da aure fa. Da matarsa.
A'a to shine mai kuma ina ruwanmu da matarsa da aurensa. Mu dan zai miƙo karɓa ai zami.
Haka ne.
Ki samu in ma yayi miki magana ta aure ce ki samu mu saɓe shi in ballo miki garera ki cuɗe mana shi.
Eh.
Mu samu ɗan kayan ɗakin tunda kin ga ba abin da muka ajiye.
Haka ne Umma.
Shi ɗin dai shi muke ta dannawa in mun samu.
Eh.
To gaskiya ki riƙe shi sosai.
To Umma.
Kai wannan tsire. Da na san inda ya siyo ai ko kwalla na ce da kwance.
Aba Umma.
Dan ma dai na zama kadangaren bakin tudu ne. Na zama musu ciwon ido sai haƙuri ba yadda za su yi da ni. Amma a ce baka isa ka matarka ta fita waje ba? In mutum ya zuba mata ido ƙirƙir tun daga farkon layi har sai ta je ƙarshe.
Ni kaga ban gane ba. Sai faɗa kake ta yi tun ɗazu. Wai faɗan me kake yi ne?
Magana nake akan mutanen garin nan.
To,
Sun sa mun sun ɗaura mun zani da tsanani. Ni ban iya kallon matan wani ba, amma ana kallon matata. Saboda haka ina da kishi. Na kuma yi tunani mai zurfi. Na gama yanke shawarar me zan yi.
me za ka yi to?
Barin garin zani.
Farin gari kuma? To mu je ina?
Aikin dai san Ado yana ƙauye. Wanda na kusa ba wa ɗan mata. Allah bai tafi ƙauye ya aure, to ni ma ƙauye zan koma can gun sama tare mu zauna.
Ƙauye?
Eh?
Ƙauye fa ka ce? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Rayuwa ta a binni, in tashi a binni, sai yanzu ka ɗauke ni ka ce za ka kai ni ƙauye? Ba zai taɓa sakuwa ba, sai dai ka tafi kai kai kaɗai, ba inda zan je.
To mijina. To mijina na ce, ko? Mai auren wani sai ya hana tsakanina da ke.
Ai ko ba inda zan je, sai dai ka ɗau ƙafarka ka tafi kai kai kaɗai, ba inda zan je, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ni fa ga ba inda zan je. Ina nan. Ba inda zan je.
Ado na mamajo.
Tsire mai kyau, farar suya ba baƙar suya ba. A sai tsire. ‘Yan mata, a sai tsire.
Wannan sabon salon tallan tsire ne har sai an sha gaban mutum sannan za a yi mishi talla?
Kina ji ko guda ɗaya ne ki siya.
Banda abinka ba sai da kuɗi ake siyan tsire ba?
Kina ji ko babu kuɗi, ni na san yadda za mu yi mu fanshi. Na sani, kina ji? Zan iya baki guda ɗaya. Akwai wani abu da ake yi, ki ban gishiri in baki manda. Kina ji?
Ban gane me kake nufi za mu fanshe ba.
Ki gane ba? To za ki gane ko da ɗan wani waje in muka samu muka ɗan keɓe sai in baki ki ci ki ƙoshi, kin ji?
An gaya maka ni mutuniyar banza ce, ba irin matan da kake nufi ba ce, banza mara mutunci. Ai kai ne ɗan iska.
Mata mata na mamajo ya dawo.
Yo Allah, amma yarinyar nan ba ƙaramin ƴar iska ba ce. Kai, Allahu akbar. Allah ya halitta a nan. Ki ci tsire kuma la haɗa mu gaba. Kai!
Indo tawa, Indo 'yan mata, ai Indo duk karkaran nan wallahi ba kyakkyawa kamar ki. Wato abin da yake faruwa Indo, na jima ina zuwa gidanku da daddare, ba na samun ki, sai yanzu a ce ba kya nan, ko kuma kin je za ki dawo in ta jira, har na gaji na tafi baki zo ba. Shi yasa na ce bara in lallaɓo in zo da rana, ko zan same ki. Gashi kuma Allah ya sa na same ki.
Kaga malam, ba fa inda nake zuwa, ko zargi na kake yi?
A'a. Indo, me ya kawo wannan maganar kuma? Magana ce ta na kusa na aiko fa. Ya kamata mu ringa samun lokaci muna zama don mu fuskanci juna. Ko ba haka ba?
Kaga malam, ni fa ba aure na kake ba fa da zaka dinga kafa min doka haka. Saboda haka kowa ya fice wansa, ka je kai harkanka in yi harkata. Saboda haka kaga tafiya ta.
Ado na mamajo, Ado na mamajo, Ado na mamajo,
Hajjaji.
Lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba kyau irin wannan abin tun da na shawo kwana ka zuba min ido ƙur. Babu kyau, tun kana ganin kyau na sai ka je ka gano muni na.
Wallahi ba laifi na ba ne
Kawai ka je ka wuce min da kurwa ko? Ka daina haka.
laifi. Wallahi tallahi ba laifin zuciyata ne Hajiya, ki haƙuri. Wallahi tallahi ki haƙuri, ni ma ba a san raina ba ne.
Ban gane ba.
Zuciyata ce ta dai, ki haƙuri Hajiya. Na ce za ki ci nama.
Nama kuma.
Eh, nama wallahi kin gan shi a soye.
Kai, dan Allah aya haka kuma.
Wallahi. Eh.
Amma ba ka fa aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni na bi ka da haushi, kai kuma za ka yi min alheri.
Ah, ba komai Hajiya, me rayuwa.
Na fa gode dan Allah da Annabi. La ha'ila.
Saboda gani na yi jikin naki luwai-luwai ai kama da me san cin nama.
Dan
Wallahi wallahi.
wallahi ana so babu hali.
Allah sarki, sai dai a maƙota.
Hmm?
Kai to nan dai kuma dai Hajiya dai ba kya cin naman ne?
To ina zan gan shi in ci malam. Hmm?
To da dai ina so da an tambaye ki bakin yayi nauyi wallahi. Ni Hajiya kina da aure ne?
Ina da shi mana, yana nan wani kallu kalula.
Amma dai baya baki shi mijin naki?
Hmm? Na kuwa.
Ka amma dai wannan matsiyacin miji ne.
To shi ma bai ci ba ballantana ya bani, yana nan yana yawo raƙaƙe raƙaƙe da shi, shi ma ba nama a jikinsa ballantana ni na yi shi.
To kin san menene? Duk lokacin da za mu haɗu da ki wallahi nama zan baki nama Hajiya, sai kin ci ba kya so. Da wannan matsiyacin mijin naki ba wani abu yake dufa naman da na kunsa. Bari ma ga wani ma ni.
La dan Allah ka ba dan Allah. Ai haka dan Allah dan Annabi kuma dai amma dai wallahi godiya nake.
Eh, ha karɓa kawai dai karɓa Hajiya. Wallahi tallahi wukan ma da ya dai in baki dan dai wukan dai.
A'a, ajiye wuƙa ai kuma a bar sana'a.
Wallahi. To shi to yanzu ya za mu yi sai mu dan haɗa ta nan haka akwai wani gidana daga bayan da nake suya daga nan sai mu haɗa Hajiya sai a sanya za.
Kai, amma kana ganin babu matsala zuwa na gida?
Eh. A ce matsala ai ba matsala. Ado ne fa Ado. Allah sarki Hajiya.
Allah sarki, ka dai mu kakanta da kai to ko godiya nake.
To na gode Allah sarki na gode ni ma.
Ni yadda ake ciki kuma zan ratso ta nan gobe sai mu.
To sai in kai ki can in nuna miki gidan da zaki dinga zuwa da zan dinga baki sai yafi wannan ma gasuwa Hajiya.
Kai, na fa ji daɗi, na gode.
To na gode.
Allah ya kai mu gobe.
Amin amin Hajiya na gode Hajiya.
Sai an jima, sai an jima.
Ta Turawa love you Hajiya kai.
To sai an jima.
Na mamajo ya dawo, mata babatin yawo, mata hankali, mata.
Yawwa to yanzu kin gani nan ne ya kamata gunda za mu dinga haɗuwa sosai. Yanzu nan ya miki sosai?
A'a, gaskiya bai mun ba. Saboda za a iya samun matsala. Ka gani matar aure ce. A ganin na ta sigirto a cikin gidan nan, kuma an san gidan nan babu matan aure. Gaskiya akwai matsala. Yanzu ba ka gani da a tsorace nake kawai wani ya faɗo gidan nan ya zo ya gani.
To
Kawai abin da za a yi, me zai hana kai ka riƙa zuwa ta gidan da nake? Ya fi mana asiri a rufe, ko kuwa?
wa ni? Da gaskiya ba zan iya zuwa gidanki ba.
Saboda me?
Saboda mijinki mana. Eh?
Kai, ana nuna maka Annabi kana rufe ido. Ai ni a matsayina na mace na san duk yadda zan yi in shiga in fita. Ka je gidan nan ka fito ba tare da wani ya je ba, ya ganka ba. Ko sau 10 za ka shiga ka fito ba wanda zai ganka. Na san abin da zan yi.
To shi kenan tunda akwai ɗan dabaru da zaki da zan dinga iya shiga gidan kenan.
Sosai ma kuwa.
Allahu akbar.
To yanzu ni zan koma.
Eh.
Na ji motsin yara a waje, kaga kar wani yaron ya gani, ka san halin garin nan.
Ba mai ganin ki yanzu ina zuwa bari in fita mu ɗan duba hanya. In na ga ba kowa kawai sai ki zo ta zaure.
Yawwa. To shi ke. To, zan.
Mata, mata,
Assalamu alaikum.
mata.
Ke kuma sai yanzu kike zuwa? Ye?
To dama gani nake zan zo sai na ga ummata tana tahowa shine na ce bari in zagayo.
To babban magana. To kuma gashi ba ki zo da wuri ba. Har na samu na bayar da Iran na kin gani ya ƙare babu komai.
Shi sa Hausawa suke cewa sawun giwa ya take na raƙumi. Ba rabanki ba ne, na riga na tattara na ba wa ƴansu. Guri na ɗauka.
Ba rabona ba ne.
Kuma ladan yanzu kin ga wajen ki zai je ko?
Eh.
Yawwa, yawwa to. Sannan kuma ina so in gaya miki saurin me kike yi ne? Eh?
Ina son zan tafi
To ina zuwa zan gaya miki wani abu ɗaya. Kina ji? Kin san me nake so da ke? Ki bari jibi ki dawo. Kin ji?
To shikenan.
Za ki ce. Tsaya in fara fita in duba sannan ki fito. Ko ba haka muka saba yi ba? Ya jikinki yake rawa-rawa ne iye?
Mata sun shiga uku na mamaje ne, baya kunyar kowa na mamaje ne, sai cin zarafin mata na mamaje ne, ado na mamaje na mamaje.
Wai me yake damun ka ne ka zuba tagumi haka?
Kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wata mata na gani yanzu a wajen 'yan gudun hijiran nan, idan kika ganta sai kin tausaya mata, duk kayan jikinta duk sun yayyage sun yayyage. Anya gwamnati suna taimakawa mutane kuwa?
Na mamaje ya dawo, mata babatin ya.
To, ka san abin ne da yawa. Ka san in dambu yayi yawa baya jin mai.
Eh haka ne, da wannan dan wannan. To amma fa mutane ya kamata fa tashi tsaye fa mu dinga taimakawa. Ba lalle ba ne za a ce lalle lalle sai komai gwamnati ta yi, tunda aikin lada ne. Eh?
Eh to gaskiya ne. Musamman ma masu hannu da shuni.
Eh haka ne kuwa. To kin ga tunda kika yi wannan magana, kin ga mu talakawa ne ba mu da shi. Amma kin ga inda za ki taimaka a irin cikin kayanki ko ɗan tsummo karan nan dai in kika ɗauko kika bata na ƙazantar nan, na san za ta iya daurewa ta sa. Kar dai ki ce na gaya miki magana. Cikin dai ɗan kayayyaki ki taimaka, aikin lada ne, duk wanda ya taimaki wani wallahi Allah shi ma sai ya taimake shi. Na san ki da tausayi.
Haka ne, amma ka san kayan nawa ne ba wanki.
Ba wanki? A to kar ki damu, ki ɗauko kawai zan kai a wanke a goge, kin ji? Sarki, Allah sarki Hadiza, Allah ya miki albarka.
Mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata.
Ha, bana Allah ya yi wa ranka.
Ai bana da bana ta yi kyau.
Ya ta yi.
Allah sanya dai rake kyau baɗi ma kamar haka.
Amin. A yayin makwa.
Lafiya ƙalau.
Aya.
Gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
A, malaki. Me haka?
To fa laifi ne?
Laifi ne mana. Kana duban matan mutane?
To ni dai na tabbatar a dai yar karkarar nan tamu. Ni dai ban taɓa ganin jibgegiyar mata irin wannan mai kama da awon birkiloli ba.
To, a rayuwa ita mace a cikin gida za su fita unguwa su yi ƙawaye, tana da ‘yan uwa a wani waje. Shikenan sai kawai ‘yan unguwan nan su ne kawai za su zo mata unguwa.
To gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Amma dai mai gidan nan bai ganka ba ko?
Ah,
Na ga suna ƙofar gida ne ai da baƙo.
ba sai ka ce ba ƙwararre ba, abin da kake so, iye? Ai ɓatta kama na musu ai na taho na shigo.
Cap, lalle Bahaushe ya yi gaskiya. Ice masu abin ka ya fi ka dabara. Amma ba ka burge ni.
A'a, abin da kake so ba dole sai ka yi wata ‘yan dabaru ka shigo ba, iye?
Amma fa ka burge ni.
Ai lallai mijin naki mugun gara ne, kai la ilaha illallah.
Mugun tusu su ma kuwa, su ma na gani kashe ni. Ana ji daɗi.
Kai, to yanzu ya.
A, yadda kake so haka za a yi. A'a, me a ciki?
Shikenan, shikenan.
A'a, to kuma me rage?
Bari in cire wannan.
Haba.
Ai ilu dole ne wato mutum ya tsaya rinƙa yin nazari a rayuwar duniya.
Ai ga babban nazari muna yi.
Gaskiya ka shan rake ba? An samu rake ɗan fadama. Allahu akbar wali ilu. Wai.
Rake fa da a gwangwani yake zuwa wallahi sai masu mulki.
Ai baka gane ba, ka sa akwai inda ake matse shi sai a sa a gwangwanin aliki. A rinka sa irin abun nan mai sanya sai ya rinka zama kamar ƙararra, abun nan kamar kankara.
Gaskiya ne.
Ana ɗan lakuta ana sha.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin amin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu.
Kai.
Wato Ilu.
Na'am.
Zan ɗan leƙa cikin gidan nan. In je in ga wannan matan nan da ta shiga cikin gidan nan.
Ban gane ba. Kai.
Saboda ni lamarinta wato ya ɗan burge ni ne.
Wai Lukman, me matsalarka ne da Allah?
Na.
Ya mace ta shiga shigarta mai daraja tana kakkawamewa domin ma kada ta haɗa ido da maza, duba inda ta sunkuyar da kanta saboda alkunya. To amma ka ce kai sai ka shiga ka gama ta wani?
A'a. Ai amma dai ka gane, ai aka ce idan mutum abin arziki yi, to sai ka tabbatar saboda gobe kada mu haɗu da ita wani wuri kuma ya kasance wani abu ya shiga, amma in je na gani kaga na ga tabbas.
To maharrama ka ce? Wai me yasa kake da fitina irin wannan ne? A'a. Yau nake je.
Amma dai to bari in ɗan samo ruwan sha.
Ai wallahi billahi lazi ko ruwan fata hanci ba za ka shiga ka ɗebo ba. In gaya ma.
Yanzu dai ba wata matsala na miki ko?
Ai ni fa ko tun da nake a rayuwata sai yau ne na san na yi aure, duk da dai ba auren mu kai ba.
Na sarki a. To yanzu shi wancan su mijinki ya kenan.
Ni fa ko ni fa auren dole aka yi min. Ni ba son sa nake ba, kaga kakanmu ne wanda ya haifi babanmu fa shine ya ce idan ban aure shi ba sai ya tsine wa babanmu, shine fa babanmu ya roƙe ni. Na ce ba komai, amma duk wanda ya san rariya dama ai ya san za ta yi masa asarar ruwa.
To shi kenan, kin san mutanen da da wani auren dole auren doki, ki kwantar da hankalinki kina ji? Zan dinga share miki hawaye, zan dinga kwantar miki da hankali ko?
Kai, na ji daɗi, na gode wallahi. Na gode. Yanzu ba dan ma ya kafa ya tsare a wajen ba, ba sai kai kwananka a nan ba, me ya rage kuma?
Eh a kar ki damu, kin san waccan ita ƙazaman matar tawa ne dai, amma dai akwai lokaci, akwai ɗan dabarun da zan yi sai a samu lokaci in zo in kwana.
Ni fa kaga ina da kishi. Gaskiya ni ka daina min zancen matarka don za a iya samun matsala.
To eh gaskiya kan dai wallahi haka na gani wallahi. Haƙuri ki haƙuri ta shi kenan.
Yawwa. To ta yaya za a yi ka fita daga gidan nan?
Aha, Ado ne fa na Mamaju.
Sarkin mata.
Sarkin mata, eh ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da haɗarin da zan shiga in dai mace ce wallahi sai na shiga.
Ta inda aka shiga tana aka fita kenan. Ka zama bazazzagi.
Dama can fa ni baƙon nan ce ta hana ni in shiga in kwanta, da sai da na riga na je na kwanta na yi bacci. Allah.
Kai dan yau ka samu na riƙe ka a unguwa shine haka kake magana bacci da kake tafiya can yawon ka ka raba dare.
Ilu, ka san lokacin da Landi mai goge yana nan a raye.
Eh,
In aka ce yau Landi na wasa, ai shi yasa nake raba dare in kai can.
eh,
Ka gani saboda ka san ita uwar gida ita ba gwadon san rawar goge ce.
Allah.
Ita kuma nan ita kana jin ba ta tsoron to aka ga shikenan. An yi mai gaba ɗaya wai haihuwa da hanji.
Haihuwa da kayan ciki.
Da hanji ba ta fito zan je ni ban ɗan ruruma.
To, to ana ba mu alheri.
Amin amin.
Sauka lafiya, sauka lafiya.
To madalla.
Muje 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 muje. Mun ga sauke na.
Ban Allah ni zaka keta haddi haka?
Na ke ni za ni to in baka ka keta nawa haddin?
A to ai taimako ne ba dora mata fa kayan da zan.
Ka rasa ni ba za ka taimaka min ba? Duk marasa ƙarfin da suke duniya sai matata ka gani?
Kai da ƙarfinka, kai ba namiji ba ne?
To shine za ka gwada ƙarfinka ni kuma akan tawa matar?
Ban Allah ni ka keta haddi.
Na ce in ƙyale kai keta nawa kenan.
Ai ba keta haddi ne, taimako.
Kai Balarabe da ka ga nan ɗin matarsa. Gwara ka yaɓa mai.
To mu sa dan man da ita. Kai ka sa ta ni sa dai sauna. Allah tunda kai balarabe ne ba? Ga ka tilis eh mu sa ta.
In sa in sa ta sai ka sa a daidai sau.
Eh ni sa dai sau kai ka sa ta.
In sa ta kai ka sa a daidai.
A caca ba eh. Ƙwararren ɗan caca ne ni duk unguwanmu a buga loto a buga naira bet duk abin da ka sani na caca ba da ba na yi. Ba ga kitan haddi.
Eh shi yasa kake da arha. Ka yi arha.
A to ka sa ta ka gani yanzu na kai.
Wai sa ta kake cewa ma zan sa?
A gata
Dan